Kira na tauhidi, wa za a roƙa? Allah ce ni ɗaya na ne. Lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqqu ta'khir. Wa za a roƙa? Allah ya ce na ga Allah shi kaɗansa. Lahu da'awatul haqqi, wa za a roƙa a ga aiki da cikawa? Allah ya ce ni kaɗai ne. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ce waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. Kun ji min dunihi ko? Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce duk waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah ba da su iya amsa musu su biya musu buƙata akan komai ba. Illa ka basiti kafaihi ilal ma. Nan ma Allah ce bari in baku misali, kamar wanda ya shimfiɗa hannunsa ne yana kiran ruwa, liyabuluga fahu, ruwan ya taso daga kogi ko rijiya ya shiga bakinsa. Zai shiga? Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinsa ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ce roƙo bauta da kafirai suke, Allah ce tambele ne da shirme kawai, ba zai yiwu ba. Saboda me? Duka wannan aikin Allah ne. Ba ku ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce? Wani ya je kabarin shehunsu ko? Yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki. Yana gaya wa Shehu cewa fetur ya yi tsada a Najeriya. Shehu, tsadan fetur ɗin nan ya yanke zumunci. Kuna mana, kun jima kuna mana. Wallahi wannan shehin inda yau za a tada shi a raye, shi ma haka zai sai fetur ɗin. Jama'a mun fahimta? Eh, shi ma haka zai saya. Ai canza wannan yanayin wallahi sai dai Allah. Wadda za a kai kuka gunsa a ce fetur ya tashi, ka canza mana wannan yanayin, wane ne? Wallahi Allah ne. Wallahi Allah ne. Duk abin da ya je yake faɗa a kabarin, wallahi hakkin Allah ne. Wallahi hakkin Allah ne. Duk abin da yake faɗa a kan kabarin nan, wallahi hakkin Allah ne. Allah kaɗai wallahi shine mai maganin abu. Kuma barin an karar da ku wani abu. Kun ga waɗannan abubuwa da suke faruwa? To ai yanzu shi wannan da aka je kan kabarin san ai ya mutu yana kwance. To yanzu da muke raye a Najeriya akwai irin waɗannan shehunan suna nan a raye, akan idonsu ake Boko Haram. Waɗannan shehunnai suna raye, akan idonsu ake wannan bandits, ake kama mutane ana biyan kuɗin fansa, suna raye. Waɗannan shehunnai akan idonsu fetur ɗin nan ya tashi. Inda ɗan jarida zai je hira da su, dai su ce suna kira ga gwamnati su zo su duba talakawa da suka zaɓe su. To waɗannan shehunan inda Allah zai karɓi ransu nan gaba a shiga wata matsala, to wani kuma zai je kabarinsu yana gaya musu bayan akan idonsu ma an yi abu. Kun gane magana ko ba gane ba? To waɗannan da suke rayan su kansu yau inda da su mutu, wata jarrabawa ta faɗo ƙasa, Allah ya sauwaƙe, ba za ka rasa wadda zai tashi ya je kabarin yana gaya musu matsalan da Najeriya take ciki ba, bayan suna raye ba matsalar da ba a yi ba. Ba su da maganinta.